A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa yayin da farashin kaji ke ci gaba da tsafewa a kasuwanni, masu wannan sana'a sun lura cewa tashin kajin bai rasa nasaba da yadda 'yan Abuja ke karaɗe kasuwannin ƙauye domin sayewa, duk da cewa kowa ya sha kiɗa kuɗinsa ya bayar. Su kuwa masu sana'ar sai da lemon ɓawo sun ce rashin cinikin lemon na da alaƙa da zuwa mangwaro cikin kasuwanni, duk da cewa a ganin su kejin ba fa kalar zoman ba ne.
Mangwaro ya kore lemo.
Sannan su kuma samari na buƙatar iyayen da ke zaune a kwatas da su dinga jawa masu gadin su kunne domin suna hana su zuwa wajen 'yan mata.
A jawo masu gadi kunne na kwatas, duk yarinyar da ka gani ka je gidan a baka dama ka ganta ko a cikin gidan ne.
Yayin da hukumar kula da yanayi ta ƙasa ta umarci jama'a da su yi taka tsantsan domin za a sheƙa ruwa, shi kuwa wani ƙaramin manomi buƙatar manoman yake yi da su fito sallar roƙon ruwa.
Mu daina bayan cewa wai waiza ce ta canja, wallahi muna duba kawunan mu.
GI zai zo da ci gaban labarin Shukur da Alawiya, sannan Sabi Abakar Garba zai zo da ci gaban labarin tarihin gwagwarmayar wazirin Dutse Bashir Dalhatu. Masu sauranmu, Assalamu alaikum, barkanku da yau, kuma sannunku da haƙurin sake jin aman sautin muryar Bilyamin El Idris Tudun Wada ta cikin wannan shiri na Yau da Gobe, wadda ga bisa al'ada yake kawo muku nau'ikan labarai kala-kala, musamman ma da waɗanda muke gani za su saje da yanayin da aka samu kai. Kuma yau ma kamar kullum, kamar yadda aka saba, kafin mu tsunduma cikin wannan shiri na Yau da Gobe gadan-gadan, bari mu sake yin amfani da wannan dama da ta sake faɗowa hannunmu, mu sake tunawa al'umma, musamman ma dai mabiya bakan gwagwarmayar mu a rayuwa, cewa shi yawan kushe mutane da ake ji da ganin sa ba fa ya taɓa tabbatarwa mai wannan ɗabi'a nasara a rayuwa, kamar yadda hasken fitila duk inda ya kai ga haske ba fa zai taɓa dusa shi hasken rana ba. Wadda hakan ke nuna da cewa zuciyoyin mutane ba fa sa taɓa aiki iri guda, domin Allah shi kaɗai shine ya halicci bayansa da zuciyoyinsu mabambanta. Shi yasa ma a tsari irin na tafiyar rayuwa ake so ko a ɗakin matarka ka ga mutum yana saka kaya, to ka yi masa kyakkyawan zato, duk da cewa duk yadda mutum ya kai ga raina kansa to ya tsolewa wasu idanu. A saboda haka nasarar kasirin kace a rayuwa, dan uwa, ka gane ko ba gane ba. Shi yasa ma masu hankalin cikin mutane ke cewa na daga cikin ilimi da wayewa mutum yake girmama kowa akan bayar da Allah ya yi musu, duk da cewa tsiya da talauci da hasada suna nan inda jahilci ya yi sansani, amma kuma a sani kowanne abu da ake gani a duniyan nan yana da zakka tasa. Zakkar hankali ba kowa ba ne mai sauraro da ya wuce jurewa wautar jahilai. Jahilci kuma shine yin biyayya ga tsarin da kai ka san yana gurgunta tunaninka da makomarka a matsayinka na bani adama ta hanyar hana ka ci gaba ko kuma dakushe ka, amma kuma sai ka ci gaba da miƙa wuya ga wannan tsari ɗin da tunanin cewa zaluncin da ake yi maka adalci ne a gare ka. Da fatan dai al'umma za su fahimci cewa ko a cikin ƙwaya kai gabas, sai dai idan faɗan tsako bai ne yin sallah ba. Kuma a yau bari mu fara wannan shiri na Yau da Gobe da taɗin tsadar kayan masarufi a kasuwanninmu a daidai lokacin da ita kanta rayuwar ke ci gaba da tsada saboda rashin darajar kuɗi da kuma ƙarancin su a hannayen mutane. Yanayin makidan da ta sanya al'umma, musamman ma samfarin ɗan mai kaza ɗan mai yalo, ke kukan cewa gashin da mutane suke amsa mutum ko da tsire aka yi hakikar sunansa. Tuni an fahimci cewa Annabi Isa dai ba ɗan Allah ba ne. A saboda haka muke ganin mai sauraro baya buƙatar jin wani dogon turancinmu, illa iyaka kawai a wannan gwadabe bari mu sauke alƙawarin da muka ɗauka muku a shirinmu na jiya da muka ce za mu leƙa wajen 'yan kaji domin karama ƙorafin al'umma da ke cewa kaji sun yi tsada, tsadar da duk jarabar bunsuru dole ne fa ya kiyaye matar kura. La'akari da yadda daman shi cin kaza ga talaka sai dai in ta kasa kuma za ta iya rasuwa kafin aje kasuwa. Shi yasa ma mafi akasarin talakawa tunaninsu ya yi tsayar gwamun jaki kan cewa wai zogale ya fi kaza. Shugabancin ƙungiyar 'yan kaji ta nan garin sun gaya wa filin Yau da Gobe cewa komai na duniyan nan fata maliki yau madini to fa yana da farashi na sa.
Sunana Adamu Garba da kasuwar Dutse, kuma ne shugaba na masu da kaji nan cikin kasuwar har yau. Ai abin da ya su ba ma iyaka ce mai tsada ba, ba wani abu a ƙasar ne mai wani sauƙi sauƙi. Kada Allah ya addu'ar da muke, Allah ba mu yanda mutum zai zo ya siya domin ya wadata iyalinsa, Da wannan nama na kaza. Kuma sai naman kaza fa dama gaskiya ya karya kayan kaza sa abin da ya karya. Ya san kuɗi ya karya. Girman ya tsada ba naman kaza ba. To za ka wannan abin da ya kamata sai mu addu'a Allah ka mana sauƙin abin. Naman kaza da masu korafi cewa naman kaza ya tsada. Ran shuwar ɗin nan muka je shuwar tun safe yanzu ina shuwar, amma yana jin da kuɗi na dawo ban sayi kaza ba saboda akwai masu kaya Port Harcourt, Lagos ɗin nan, Abuja, Onitsha. Sai ka sai kazar ma kai da za ka dutsen ka sayar, sai ka saya ka tara yar guda biyar, sai wani zo a guje sai ce nawa ka saye ta. In ka ki Allah ka dora mana wuri, ka dora mana kuɗi a kan baki Allah a kaza na siya. Kace ka siya naira 10,000 na siya guda hudun nan, sai ce ya siya 10,500. Ba lalle ne ka da yago ka siyar ta ba, sai ka baya kuɗin sa. To da cinikin namu da nasu ba kala ɗaya ba ne. Muna ta kukan ba kuɗin ba kuɗin, kuma gaskiya ne. Da mutum ya duba cewar da mu da wanda suke tafiya da su sauran birane da mu da muke nan ba kamar nan kuɗin dutse ba da muke kasuwan nan muna da su ma sayan da mu da muke sowar kowa ƙoƙari yake yi. Mutane za su dinga mana ahuwa akan magana cewar mun je tsohuwar kasuwa kaza ta yi tsada, mun zo sabuwa ta yi tsada. To wani ana fa iya dutse ne tsada kaza iya dutse, magana ba iya dutse ba ne. Mutum ya ɗau kuɗin sai tafi shuwari, wani ma ba zai iya sowa haka zai dawo. Ma na manta a kowanne je kyawa a cikin gari sai ce masa Sunusi a cikin garin nan kusan shine ogansa a wurin. Juma'a kaza ɗaya bai so ba. Mana manta ko ta zo nan jiya ina sai mata kaza nan 500,000 biyar nake siyar mata. Shi amma jiya ta zo nan da nace mata aka yi maka ce gaskiya 700,000 bakwai. Abin da aka samu ƙarin nan jaka ɗaya ne. Ta dinga fara ta ba ɓarauniya ba ce ba za ta kaza nan 700,000 ba ta saya ba. A ta je ta sa abin da za ta saya ma in za a ci namu in za su ci kan akuya ko kan saniya a saya musu, in za a ci musu bari. Saboda masu siyan da su dinga mana adalci da haƙuri da mu da su, kowa ya dinga haƙuri da kowa.
Mai sauraro, za mu yi magana da masana tattalin arzikin ƙasa domin jin yadda wannan tsadar kayan masarufi ke shafar jimurin mutane a matsayin su na bani adama domin nema kansu mafita a tsari irin na gwagwarmayar rayuwa, amma sai a shirinmu na gaba. Yanzu sai taɗin saukar damuna, inda wani manomi ya leƙo wannan fili na yau da gobe yana neman mutane da su fito roƙon ruwa saboda wasu dalilai da yake ganin sun ishe shi hujja.
Assalamu alaikum, sunana Muhammad Umar. Na shigo wannan fili ne na yau da gobe mai tarin albarka a bisa wani hasashe da ne da kuma yanayin yadda abubuwa suka canja. Malam Biliya, in ka ga abubuwan da suke faruwa, muna samun labarai a makota na jihohi yadda damuna ta tsaya abubuwa suke ba wasu gumma har sun fara shuka. To mu kuma nan za ka ga sai ka ga hadiri ya taso ganga ganga kamar za a yi ruwa, sai ka ga abu ya kare da iska. To alhamdulillah, a duba dai da irin wannan abubuwan mutane masu hasashe kuma malamai suna magana akan ya kamata a ce mutane sun tuntuɓi halayensu ko ɗabi'u abubuwan da suke aikatawa na yau da gobe. Wani abubuwan za ka ga abin da kai kake a ɓoye, ni nake a ɓoye, wannan yake a ɓoye, yana iya affecting din irin wannan har ka ga Ubangiji yayi fushi da mu, ka ga damunan ba ta yadda ake so ba. In ka duba ka ga yadda abubuwa suka duba, in ka ga makotan Jigawa nan, ka ga yadda in ka duba yadda ka ga yabanya yadda ta fito, abubuwa suka kyau. Amma mu a nan sai ka ga gashi hadirin ya taho rimi rimi ana ta abin na Allah addu'a, sai ga kuma ya baje. To gaskiya kamata mutane mu shiga taitayin mu kuma mu duba abubuwan da muke tsakanin mu da Ubangiji, gaskiya mu gyara. Dan mu gaskiya manoma ne, ba mu da wata sana'a da ya wuce noma. Kuma zuwa za a yi gwamnati a fito a sallar roƙon ruwa ya kamata. In kuma mu ɗaiɗaikun mu za mu gyara halayen mu, mu ci gaba da addu'a, sai Ubangiji ya sa mana hannu a cikin abu.
Na fahimce ka, hankalin kwata yake.
A sosai ma, ba noma abin da ai dole hankalin mutum. Kana ganin yadda abubuwa suka yi bazara ta ga abubuwa sun kullun ƙara tashi suke yi. Ai mu ko burin mu a koma noma, a je a yi noma. Dan abin da ka noma na wancan shekara yanzu fa ka cinye fa. Tunanin ka ya za a yi wannan damunar ta zo ka ƙara noma. To ga abinci ga yadda komai yake ƙara farashi. Yanzu ka duba yadda dawa ta yi, dawa da doki za ka ga ana ba doki, ana ba wa dawa, amma yanzu ka ganta a nan. A shekaran jiya da muka dawo daga kasuwa, ka ga yadda ake auna gwada har wawa ta ake. To kaga abubuwa sun ƙara taɓarɓarewa. Ya kamata gaskiya mu koma ga Allah wallahi. Don wasu abubuwan mu daina bayan cewa wai zace ta canja, wallahi muna duba kawunan mu abubuwan da muke aikatawa.
To sai dai wannan na zuwa ne fa mai sauraro a daidai lokacin da hukumar kula da hasashen yanayi ta ƙasa wato NIMET ke gargaɗin samun ruwan sama mai ƙarfin gaske da tsawa a wasu sassa na arewa maso gabashin wannan ƙasa. Kakakin hukumar ta NIMET Muntari Ibrahim ne ya shaida haka a sanarwar da ya fitar. A cewarsa jihohin da za su fuskanci wannan yanayi sun haɗa da Borno da Adamawa da Gombe da kuma jihar Taraba. Haka zalika wannan sanarwa ta kuma ce za a samu ruwa tafa da iska a jihohi irin su Gombe da Bauchi da Benue da Plateau da Nasarawa da Enugu da kuma jihar Ebonyi. Sai kuma ƙarin wasu jihohin kudanci da rahoton ya ce za a shafe tsawon sa'a 3 zuwa 6 Ana tafka ruwa. Bisa wannan dalilin ne ma NIMET ɗin ke shawartar al'umma da su bi a hankali ta hanyar ɗaukar matakan da suka wajaba domin kaucewa faɗowar tsawa da kuma rusau, wadda a wannan shekarar ma ruwan da za a sheƙa bayanai sun tabbatar da cewa akwai fa problem. Mai sauraro, bari mu koma kan taɗin tsadar kayan masarufi, inda zancen da muke yi da ku masu sana'ar sayar da lemon ɓawo ke gayawa duniya cewa shigowar mangwaro ta danne kasuwar lemon.
Abdullahi lemo, yanayin tsadar lemo gaskiya fiye da ta da take, saboda yanzu gaskiya shigowar mangwaro yanzu ta danne mana kasuwar lemo.
Kuna jin ba daɗi ko?
Eh, a wasu gaskiya ana kukan rahin ciniki. Ba da yanzu kaga ya fito nema, ya fito ne don in Allah ya taimaka mana mu sami yadda za mu yi, a kowa ya tallafa manyansa, wani kuma ya tallafa gidansa nasa na kansa. Kasuwa tana jaraba, za ka jira kwanaki ma ba tare da ka ajiye komai ba.
Nawa ake sayar da buhun lemo yau?
13,000 lemo.
Da nawa ne?
Da 8,000 ne, 9,000. Abin da sa mutane suke cewa yi tsada saboda an rage hansa. Ka saboda mangwaro ya kore lemo. A hanya ma in ka kan ka zo gun da zaka dan zauna ka faka, zaka yin cinikin 3,000, 4,000, 5,000 ba tare da ka sha wahala ba.
Amma yanzu fa?
Yanzu ka wuni kana zagayawa ba kowa ne zai ba, lalle ne ka yi 6,000 ba.
To Allah ya kyauta, yanzu sai ta ɗin yadda samari ke kokawa kan yadda Allah ya jibge zuƙa-zuƙan 'yan mata a rukunin gidajen 'yan gayu, wato kwatas kenan, amma kuma ba sa iya ganin su saboda yadda masu gadin da ke aiki a ƙofar shiga irin waɗannan rukunin gidaje ke nuna ba sani ba sabo idan suka zo domin ganawa da 'yan matan. Yanayin da suke ganin cewa duk fa abin da ya samu shamuwa to kada a ji da wai watan bakwai ne ya jawo mata.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a, na zo wannan fili ne yau da gobe ne zan ɗan yi tsokaci akan iyaye ko in ce masu hali wanda suke gidajensu a kwatas cikin gari, wanda zaka ga yarinya zaka ganta a kasuwa ko ka ganta a wani waje daban ko makaranta, kana so ka yi mata magana, mutuncin ka bai baka dama ka mata magana a titi ba, kai ma ba mutuncin ka ba ne, ita ma ba kimar ta bace ta tare ka kai mata magana a titi. Zaka iya tracing ka shiga kwatas ɗin nan ka ga gidansu, har a binciken da zaka yi ka gano gidansu, ka ji sunanta. Daga baya idan ka dawo, masu gadin da kuke bari a jiki a gate ɗin gidajen ku ko kwatas suna hana mu shiga, suna hana mu zuwa gurin wa zaka je, wajen wace, me ka zo yi, me ka zo nema. Kuma bayan ku iyayensu maza da mata kuna magana cewa wai ba a zuwa ana neman 'ya'yanku da aure. Kamar misali cikin garin Dutse akwai kwatas da yawa inda wasu sun ɗan yi korafi ma kamar ba a zuwa gurin 'ya'yansu, wanda ba sai mun kama suna ba. To ni wannan ina ba masu gidajen wayannan unguwanni ko in ce kwatas mazauna ciki shawara, suna yiwa masu gadin su fada akan cewa idan an zo neman wance, in dai an ga mutum da kamala da mutunci tunda har ya zo gida, to a bar shi ya ganta a ji da me ya zo, in har ba auren ta za a ba a ba da ita ba.
Amma kai me yasa kake wannan magana?
Saboda da yawa muna zuwa gidajen mata a kwatas ɗin nan, kaga yarinya tsakaninka da Allah zaka zo ka kana santa da aure ko wani abu, zaka je gidan masu gadi su hana ka ganin ta. Wal kuma wayannan yaran ba haka halin su yake ba. To wannan abun nake so a jawo masu gadi kunne na kwatas, duk yarinyar da ka gani ka je gidan a baka dama ka ganta ko a cikin gidan ne, tunda duk mutumin da ya zo gidanka ba da wasa ya zo ba, mutumin da ya ga yarka har ya zo gidanka ai ba da wasa ya zo ba.
To gazayin haka fa?
Gazayin haka kuma to ga 'ya'yan nan daidai a gida, wasu gani suke yi mu 'ya'yan talakawa ne, shi yasa in muka je wannan kwatasin za a ga wane da me ya zo, wance da me ya zo. To duk ba wannan ba ne, ta yi matar da zaka aura arzikin a jikin ta yake, ta yi ni da nake da arzikin na aure ta kuma rayuwar ta zo ta canja, duk ba haka ba ne. Dan an haifi ka a gidan mai kuɗi dole sai ka auri mai kuɗi, in haifi ka a gidan talaka dole a talauci zaka dawoma. Wannan ba daidai ba ne. A jawo masu gadin kwatas kunne cewa duk yaron da ya zo gurin yarinya, an dai sun dubi yaron nan ya cancanta da kamala, to a bar shi yarinyar da ya zo gani a kira ta, ko yana tsaya a gurin mai gadi su yi magana. Wannan shawara ce nake ba wa mutanen da suke zaune a kwatas.
Mai sauraro, wannan al'amari ne fada za mu buɗa shi a sauran shirye-shiryen mu na nan gaba idan da hali. Yanzu sai fannin mu na bawa maraya sai rago tare da Sabi Abakar Garba. Tarihin rayuwar gwagwarmayar Wazirin Dutse Barista Bashir Dalhatu yake bayarwa.
Haka dai Wazirin Dutse Alhaji Bashir Muhammad Dalhatu ya ci gaba da kasancewa a waccar jam'iyya ta NPN bayan kasancewa guda cikin zakakuran masu hangen nesan da suka kafa ta daga shekara ta 1979 har zuwa 1983, inda ya dafe wasu mukamai a kumshin shugabancin jam'iyyar a matakin jihar Kano. Waɗancan mukamai da Wazirin Dutse Alhaji Bashir Muhammad Dalhatu ya riƙe a jam'iyyar NPN dai sun haɗa da mataimakin sakataren jam'iyyar, kafin daga bisani ya ɗare kan mukamin sakataren, inda a ƙarshe dai ya sami ɗaukaka zuwa matakin tarayya ta hanyar samun mukamin mataimakin mai ba da shawara kan al'amuran shari'a a jam'iyyar NPN a matakin tarayyar.
Haka da ya wazirin Dutse Alhaji Bashir Muhammad Dalhatu ya ci gaba da linkaya a tekun siyasar Najeriya a wancan lokaci. Amma a iya cewa siyasa ce da ke kumshe da maiko da kuma sheƙi irin na ilimi. Musamman idan muka yi la'akari da mukamin magatakardan da ya riƙe, domin kuwa mukami ne da ke da matsayi tamkar na zuciya a gangar jikin bani Adama. Ilimin da zai sa ya zama abu mawuyaci wani ya mai da shi makawan bawa a duniyar siyasa. Kuma bayan a yau da mutane ke yin kurma a tekun siyasar ba tare da ilimin addini ko na zamani ba. Balantana a ce su taka rawar siyasar da sunan ci gaban al'ummarsu, illa dai gararambar yawon maula da sai da mutuncin kansu da na al'ummarsu a wannan zamani. Gwagwarmayar da wazirin Dutse Alhaji Bashir Muhammad Dalhatu ya yi a jam'iyyar NPN dai ta buɗe ƙofofin alkhairai da dama, inda duniya ta ƙara fahimtar nagartar kwanyarsa, musamman idan ana maganar kula da kuma ririta mukamin sakatare. Lamarin da ya sanya aka naɗa shi a matsayin sakataren jam'iyyar AC na farko a matakin tarayya tun bayan ƙirƙirarta, kafin daga bisani jam'iyyar ta rikide zuwa wata bayan wasu shekaru. Da yake rayuwar duniya wani muhalli ne mai karewa, kuma duk abin da mutum ke aikatawa kama daga dangin alheri ko sharri mutane na bibiye da shi. Duk da cewa masana kan ce ba abin kirki ba ne mutum ya riƙa abin diddigin yadda wani ke rayuwa. To amma sau da yawa alherin da mutum ya aikata kan yi masa rana duk daren daɗewa. Kamar yadda Hausawa kan ce alheri danko ne kuma baya faɗuwa ƙasa banza. Wannan ta sanya Alhaji Bashir Muhammad Dalhatu ya sake samun lasisin zama mamba a kwamitin sake fasalin kundin tsarin mulkin ƙasar nan a shekara ta 1987, kafin daga bisani ya zama guda cikin rukunin mutanen da suka samar da kundin tsarin mulkin tarayyar Najeriya na shekara ta 1989. Za mu ɗora gobe idan Allah Maɗaukaki ya bar mu a raye.
To a gaida Sabi Abubakar Garba, yanzu sai ra'ayin da kuke aiko mana ta manhajar WhatsApp a layin mu mai 08144903333.
Assalamu alaikum gidan Rediyon Freedom. Mai magana Abdullahi mai kayan marmari na kuna FMC a nan cikin garin Birnin Kudu. Wai a ce har yanzu ɗan Najeriya bai daina kukan matsalar wutar lantarki ba, har yanzu ɗan Najeriya bai daina kuka akan matsalar ruwan sha ba, har yanzu ɗan Najeriya bai daina kuka akan matsalar rashin hanya ba. Kuma shekara 24 ana mulkin dimokuraɗiyya, amma har yanzu wannan matsalolin ba su kauce ba. Kai, Allah ya kawo mana ɗauki. Kuma abun mamaki fa, duk wanda ya fito kamfen sai ka je yana magana akan waɗannan matsalolin hanyoyin. Wai yanzu ruwa mai sanyi ma ya zama abun kwatance. Ruwa fa za ka sayo mai sanyi sai ka jana cewa wai a shagon wa ka siyo, kawai saboda matsalar rashin wutan ne ba. Kai, Allah ya kawo mana ɗauki.
Salamu alaikum yau da gobe. Sunana Ummati daga nan Shehu a ƙaramar hukumar Takai a jihar Kano. Uncle Bilyamin, zafi ya dame mu, ba a kawo mana wutar lantarki. Lallai yana da kyau ‘yan NEPA su dinga kawo mana wuta domin kusan sati guda ba a kawo mana wutar lantarki ba. Ga yanayin zafi da ake ciki. Muna fatan za su shigo cikin mu. In ce takon mati daga nan Shehu a ƙaramar hukumar Takai a jihar Kano.
Alaikum warahmatullah, filin yau da gobe, sunana Umar Siyasa da kanan karamar hukumar Albasu. Ta gaskiya a ce masu hali da shauran jama'a ya kamata a ce suna duba masu ƙaramin ƙarfi, a ce suna taimaka musu, tunda wannan shi taimako da ake yi ba sai lalle a ce wani lokacin azumi ya huce ba shine za a taimaka marasa ƙarfi. Kowane lokaci ka taimaka na ƙasa da kai, to Allah iya farin ciki da haka. To fatan al'umma kowa ya zai ƙoƙari da damar da Allah ya bashi a ce ya tallafa na ƙasa da shi. Fatan za ku taya lafiya. Sako daga Umar Siyasa, karamar hukumar Albasu.
Allah ta'ala wa barakatuh. Mai magana Basiru Sabutu Gwala. Gaskiya Malam Biliya, wannan abin da aka tabo an yi daidai gaskiya. Allah ya sa kuma mai girma sarki, Allah ya sa jiya da ya zo mana ziyara Birnin Kudu, Allah ya sa koma lafiya, kuma Allah ya sa wannan magana da kai akan batun auren nan, Allah ya sa gaskiya mai girma sarki ya ɗan yi magana a kai. To bayan ga haka muna yi wa sarki fatan alkhairi, musamman ma masu sauraron ku yau da kullum, kowa yana miƙa ina miƙa kowa da kowa saƙon fatan alkhairi daga Basiru Sabutu Kwala. A tashi lafiya.
Assalamu alaikum filin shirin yau da gobe na Freedom Radio Dutse, sunana Tanimi Ino Zangon Goji daga nan karamar hukumar Dutse. Malam Buli, ai ba ta nama ake ba yanzu, ai ta abin da za a ci ma ake, domin ai awu ya kori sayan nama. Mutane suna fama da awu wanda yanzu haka dawa ta kai 800, wani wajen 750 a yankunan mu, masara 700, hannuka kusan 800. Kaga mutane kuma suna fama da wannan, babu yadda za a yi su zo su iya sayan naman da za su ci, la'akari da cewa abin da za su ci din ma kullum sai sun fita sun je sun ɗan yi leburanci sannan su zo samu. Kuma akwai masu cin kwano ɗaya, masu cin kwano biyu, kai akwai masu cin wajen kwano uku da rabi ma.
Gaskiya yanayin da muke ciki akwai buƙatar mu tashi tsaye mu dage da addu'o'i wajen ganin Allah subhanahu wata'ala ya dan sassauta mana, ya kuma rage mana tsadar rayuwar da muke ciki.
To madalla, yanzu sai jiya a fanninmu na halin mutum sabulun wankansa, labari ne da yake bayarwa na Shukura da Alawiya.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da ya ƙara mana lafiya, kwanciyar hankali, arziki tare da imani. A cikin labarin Shukura da Alawiya, min tsaya a daidai lokacin da Malam Mai Dashi yake baiwa Ta Tsiya haƙuri. Ta Tsiya, yi haƙuri, ai daga yau magana ta ƙare. Malama Dije ko tana so ko ba ta so, na yi amfani da almakashi na gundile igiyar aurenmu da ni da ita. Allahu Akbar. Yana yin wannan magana ne a lokacin da tuni Malama Dije ta amsa kiran Allah Maɗaukakin Sarki. Malam Mai Dashi, Ta Tsiya da Alawiya suka fito lokaci guda, ita kuma Shukura tana kwance a jikin gawar mahaifiyarta Malama Dije, tana jiran ta ga daga ina za a kawo mata taimako. Tun daga nesa Malam Mai Dashi ya fara magana da murya kakkausa, tun da wuri ma gara ki tashi, ki ma daina tsammanin zan tausaya miki ko kuma rangwanta miki, ya kamata ki daina yaudarar kanki, daman na aure ki ne saboda an kasa biya na bashi. Jin wannan magana daga bakin mahaifinta sai Shukura ta miƙe tsaye, jikinta na rawa, ta ce, baba ka yafe min kuma dan Allah ka yi haƙuri, amma wannan bashi na yi alƙawari kuma a rubuta a aje, ni zan biya komin daren daɗewa. Baba, ina fatan za ka yafe min domin zuciyata ce ta fito da wannan magana waje, amma ba bakina ba. Malamai Dashi ya daddage iya ƙarfinsa, ya zabgawa Shukura mari ta faɗi can gefe ɗaya. Ya ce, ba ke ba, ko uwarki Dije ta yi kaɗan ta biya ni kuɗin da nake binta ko kuma da nake bin mahaifinta. Bayan dogon kallo da Malam Mai Dashi da Ta Tsiya suka yi wa Malama Dije, sai Malam Mai Dashi ya ce, Ta Tsiya, Dije fa ba ta motsi. Ta Tsiya ta dafe ƙirji ta ce, kamar yaya, kana nufin ta suma? Malam Mai Dashi ya tsuguna ya kama hannunta, sai ya ji sun yi lagwa, ya kira sunanta, Dije, Dije, har sau biyu. Shiru, bata amsa ba. Ya dubi ƙwayar idanunta da bakinta, sai ya juyo ya kalli Ta Tsiya yana cewa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta Tsiya, Dije ta mutu. Shukura na jin haka sai ta faɗa asume. Alawiya ta rungume Shukura, wayyo Allah, ‘yar uwata, shikenan iya Dije ta tafi. Ta Tsiya ta kama kukan ƙarya tana cewa, Allah ya sani ban yi mata komai ba, yanzu kuma maƙiya za su yi ta zargina duk da cewar babu abin da na yi mata. To duk wanda ya zarge ni, Allah ya isa, ban yafe ba. Cikin ƙanƙanin lokaci labarin mutuwar Malama Dije ta girgiza garin Shayaji baki ɗaya, yara da manya, kowa kuka yake. Mutane na cewa ta sha baƙar wahala a hannun mijinta, Allah ya yi mata sakayya. Sai a mutuwar Malama Dije ne mutane suka san cewa Shukura ba ta gani, inda kuma daga nan zargi ya fara biyowa baya.
To gaida jiyai. Duka duka a nan wannan shiri yake da sa'aya wajen waɗanda suka taimaka wajen ganin wannan shiri ya zo gare ku. Bilaminu El Idris Tudun waɗanda na gabatar ke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya ci gaba da ya mana tanga ƙarfe daga dukkanin wani sharri ko ta fitina da muke jin shakkar a kota ko muke tsoronta. Kana ya ci gaba da ba mu kariya, amin sun mu amin. Daga nan gidan Radio Freedom, muryar jama'a.